بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Alhamis, 17 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 2 ga wata na bakwai, shekara ta 2026 aiwuwar Annabi Isa alaihi salam. Tafiyar mace Alkur'ani mai girma, kamar yadda muka saba dukkan sati-sati, muna dai cikin Suratun Nahal. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 72. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 73, mu ci gaba a cikin wannan sura mai albarka, inda Allah Maɗaukakin sarki zai ta buga mana misalai misalai da ayoyi akan cewar shi ya fi cancanta da a bauta mishi. Dukkan wasu abu da ake bautawa ba Allah ba, shirme ne, ba sa iya amfanin komai. Don haka Allah zai kawo mana misali misali ya ta buga mana shi don mai hankali ya ƙara hankalta, ya san cewar Allah shi ne fi cancanta da bauta. Allah ba mu damar faɗin daidai, ya kuma ba mu damar yin aiki da abin da za mu ji. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا، هل يستوون؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين، أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجه لا يأت بخير، هل يستوي هو ومن يعمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Allah madaukakin sarki ya ce: wa ya'buduna min dunillahi, suna bautawa wasu ababen bauta banda Allah. Wannan ababen bautan da suke bautawa, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'a, ba sa iya mallaka musu wani arziki daga sama ko daga ƙasa. Wannan abin da suke bautawa ba Allah ba bai iya wadatar da su, bai iya mallaka musu koma yaya yake na arziki, daga sama ne ko daga ƙasa. Wanne ne daga sama? Ruwan sama. Gumakan da suke bautawa ba sa iya sauko da ruwan sama. Wal ardi, ba sa iya tsiro musu da shubuka in sun yi. Duk wanda muke bautawa ba Allah bai iya arzuta ka ta sama, haka nan bai ya iya arzuta ka ta ina?
Ƙasa.
Ta ƙasa. Bai sauko maka ruwa daga sama, kuma bai isa bai hudo maka daga shuka daga ina?
Ƙasa.
Da ƙasa. Sai Allah ta kai wala yastati'un, ba za su iya ba ma, ai ba za su iya ba yo, saboda abin da suke bautawar Ko icce ne da aka je aka sassaƙo, ko kuma yumɓu ne da aka ƙera. To abin da aka yi shi da laka da abin da aka yi shi da icce, me zai iya yi? To shine Allah ce yanzu ka saki Allah da ke sabko maka ruwa daga sama, ka saki Allah da ke huddo maka shibkar ka in ka yi, kuma ka kama kututturen icce ko abin da aka yi laka. Ai wannan a hankalce ma kamata ya ka gane baka da hankali. Ya sabko mana ruwa daga sama, ya hudo mana shibka ta, yanzu gona ta yi tsanwa, kuma in saka shi in je in kama gumikin da aka sassaƙa shi da ice ko aka yi shi da laka. Sai Allah ce fala tadribu lillahi
Amsal.
Al-amsal an ma'ana ne jami'in na mathil, irin su ashabih, an-nazir, al-mathil. Kenan ku bar sanyawa Allah wari ko tamka da ya ce lam yakun lahu kufuwan Ahad.
ahad.
Ku bar sanyawa Allah, ku bar bugawa Allah misali na cewar wai abin da Allah yake yi ku iya kamaita shi da kututturen ici, bai kamata ba. Ku bar bugawa Allah, ku bar buga masu tabbata ne ga Allah, ku bar sanya wasu kishiyoyi ko ababen bauta ko ababen tarayya tare da Allah. Me yasa? Inna Allah ya'lamu, domin Allah shi ya san cikakken siffofin shi, sanin haƙiƙanin kanshi da kanshi sai shi ya sani. Wa antum la ta'lamun, ko ku san wane ne Allah. Da kun san wane ne Allah, babu yadda za a yi ku sanya mashi kishiyoyi. Yan sai Allah baka misali guda biyu wanda kowane daga cikin shi in mun lura, inda muna da tunani, inda mutane suna ganewa, za su san Allah babu abin da ya kamata ka haɗa shi da shi. Mu zo mu yi misali na farko, cewa maka daraballahu mathalan, Allah ya buga mana wani misali. Allah wani misali? Cewa maka abdan, badar kishi ne. Misalin wani bawa, shi wannan bawan mamlukan ne, mallakar shi ake. Ka san bawa ba a hannu mai shi, shi kanshi ne da dukiyar shi da shi duka Na mai gida ne, mamluka ne.
na mai gidan shi.
La yaqdiru ala shay'in, ba shi da ikon yin wani abu kataɓus, bai isa ba. Shi a raɗin kan shi bai sai an sa shi, domin shi mallakar wane ne? Mallakar mai gidan shi. Babu wani abu da zai yi da kuɗin shi ko da kaza, Allah ta bai iya. La yaqdiru ala shay'in, bai iya, ba shi da ikon komai, bai iya zartar da komai, komai sai an sa shi. Daidai kayan kadago baya kashe ba sai an sa shi, saboda shi ma a kuɗi yake. To yanzu wannan za su yi daidai? Ga na biyun, wa man razaqnahu minna rizqan hasana. Yanzu wannan bawan wanda baya iya zartar da komi sai in an sa shi, sa yi daidai da ɗa wanda Allah ya arzuta shi kyakkyawan arziki, kuma fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara, yana ciyarwa, yana bayarwa a ɓoye da asari. Yanzu sa yi daidai? Za su yi daidai. Shi wannan fa yaron mai gidan shi ne, bai isa bai hudda kuɗi ya kashe sai an aike shi. Shi kuma wannan ɗa ne, Allah ya bashi arziki, da ya bashi arzikin kuma yake jujjuyawa, kuma yake taimakon mutane. Yanzu wannan sa yi daidai? Dukan su menene? Dukan su mutane ne. To amma dukan su halittu ne. Muka ce wannan ya yi wancan, to ta yaya kuke kamaita da mahalicci akan abin da ya halitta? Wannan wa da bawan da shi wannan mai kuɗin, dukan su wane ne? Duka mutane ne, amma muka ce ba za su yi ba me?
Daidai.
Daidai da daidai. To in har a mutane ma sun kasa daidai da daidai, to ta yaya muke daidaita Allah da abin da ya halitta? Kaga tazara ta yi nisa. Wannan wa mutum ne ɗa yake da kuɗi yake taimakawa, wancan ma mutum ne amma bawa baya iya komi sai an sa shi, amma muka ce ba za su yi ba daidai, alhalin dukansu halittu ne. To ina ga wanda ya halicce su? Kaga in mu a matsayin mu ma a duniya mun kasa daidaita su, to ta ya muke daidaita wani abin bauta kuma da me?
Allah.
Da Allah mahalicci. To shine sai Allah ya ce har yastawun, wai zo da za su yi daidai? Ba za su yi ba. Sai.
Ce in kuma za su yi ba daidai, to alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Bal bari dai aksaruhum la ya'lamun. Yawa masu wa Allah shirka, masu haɗa Allah da wani, Allah ta ba su da sani. Wannan shine misali na farko wanda Allah ya buga mana tsakanin mai bawa da ɗa. Ga misali na biyu, sai Allah ya ce wa daraballahu matsalan. Hallo, Allah na sake ba mu wani misali. Wani misali ne? Ga rajulaini, mutum biyu ne. Ahaduhuma abakamu, shi ɗayan bebe ne, baya iya faɗin magana, baya ji. Ka san da bebe yake, jin shi yayi mai ya ragu kuma baya iya magana. Shi ɗayan bebe ne, la ya ƙadiru ala shay, komai baya yi. Yau shafi da ka san bebe ko san me, komai baya yi. Kai ca yayi wa huwa kallun ala maulahu, shi nauyi ne a wajen mai gidan shi. Kaga shi bai zuwa neman kuɗi, shi babu abin da yake kawai, shi dai a bashi ya ci. Bai iya tasarrufi, bai fahimtar ka, bai jin ka, bai zuwa ya nemo alkhairi. Shi kallun ne. Aka ce kal, wanda ya zama to nauyi a kanka. Kallun ala maulahu, cewa maka aina ma yuwajjihu, duka inda mai gidan nashi ya aike shi, la ya ati bi khair, bai zuwa da alheri. In an ce je kariye kaza, in yayi sai kashe abu. In an ce ɗauko kaza, in yayi sai zubda. Shi kaga a ɗauki shar jikin shi nauyi ne. Kuma sannan duk inda za ka aike shi bai zo maka Da alkhairi.
alkhairi.
Wannan shine ɗayan. Sai ta maka hal yastawi, yanzu wannan beban da baya iya komai, da in an aike shi bai zawa da alkhairi, za su yi daidai huwa man ya amur bil adl, da wanda yake ji, yake gani, ya iya magana, har yana umarni da ayi adalci, sai daidai? Ba za su yi ba daidai. Wa huwa ala siratin mustaqim, kuma gashi shi wannan yana kan tafarki madaidaici, ba za su ba daidai. To in kuma babu yadda za a yi da bebe wanda bai san ba komi, baya iya komi, su yi daidai da mai ji mai gani, a mutane ne ba, to ta ya kuke haɗa Allah da abin bauta? Kaga yanzu Allah ya kama mana misali guda biyu dan ya kore maka kar ka haɗa shi da wani. Wannan wa misali ne kamar na mutanen duniya fa, shi ɗayan bawa, ɗayan da, muka ce ba za su yi ba daidai. Example na biyu, shi ga ɗaya bayyaji, baya magana, baya fahimta, shi nauyi ne ma akan mai gidan shi. Yan sa yi daidai da mai ji, mai gani, mai umarni, yana kan tafarki? Ba za su yi ba daidai. Wannan ma a mutane ne, to ta ya muke kamaita Allah da wani? Kaga ba ga su yi Daidai.
daidai.
To wannan misali ne Allah ya kawo dan ya gaya mana cewa kar kai ka hada Allah da menene, da wani abin bauta. Malamin Allah ya gaba.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Yanzu kuma sai Allah madaukakin sarki ya dawo kuma yake zakkaro mana wasu ni'imomi da Allah ya maka. Me wannan ni'imomin shine kamata ka kama. Wannan abin da za mu ji ya zana mana, to shine kamata mu runguma abin bauta, ba abin da bai iya amfanin ka ba, bai iya cutar. Zo ka ji mai Allah ya ce, cewa maka walillahi gaibu samawati
والأرض.
Sanin gaibin samai da ƙasai a wajen wa yake?
Allah.
A wajen Allah yake. Sai Allah ce wa ma amru sa'ati, al'amarin tashin kiyama ba wani abu ne mai wahala, illa kalamhil basari. Ya subhanallah, duka wa kiyamar da rugujewar duniyar da kaza, Allah ta tamkar kibta ido. Al'amarin kiyama a wajen Allah ba wani al'amari ba ne mai daɗe. Allah ta maka illa kalamihil basari, Face kamar mai kibtawar Kai, Allah ta ai kibtawar iya ido ma me?
ido. Ta yi yawa.
Ta yi yawa. Ta maka au huwa aqrab, kai yayi kusa da kibtawar ido ma. Tana wani mai kibtawar idan ma ya ɗan jima. To Allah ta yi kiyamar domin inna ma amru idza arada shi an yaqulu kun Kawai Allah ta da kasance sai abin ya kasance.
fayakun.
Ba ba ne mai wahala gurin Allah. Cewa kibta ido ma ya yi wahala akan rugujewar duniya ne da tashin kiyama. Sai Allah ta maka inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Sai Allah gaya maka ni'ima da ya maka cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fitar da ku daga cikin uwa mahaifanku. Kowa Allah ne ya hudo shi daga summa sabila yassarahu. Allah ya ce da aka halice ka ci to ga hanyar hudowa. To dukan ma Allah ne ya fitar da mu daga cikin mahaifa. Da ya hudo mu cewa maka la ta'lamuna shay'an, ba mu san komai ba, komai mu sani ba. Da ka zo duniya, in banda ka kama mamma ka tsotsa, babu abin da ka sani, komai baka sani ba. Saboda shi wannan ci ne, dole sai an ci za a rayu. Amma banda shi Allah ta kun zo duniya la ta'lamuna shay'an, ba mu san ba komai, sawa'an ta ɓangaren addini ko ta ɓangaren duniya, komai baka sani ba. A lokacin ne Allah ta maka waje allakum sam'a, Allah sai sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gani, wal afida, ya sanya muku zuciya. Duka dan yi duk wanda Allah ba wannan abu uku, to Allah ce in baka shiri ba kai fa kanka. Kana ji, wani sai ce ka shi da yana ji, da ya zo gurin wa'azin nan ya ji me ake cewa, bai ya ji. Kana gani, wani zai ce da yana gani cewa da an bashi wani Qur'ani ya buɗa ya gani, ya ga me ake gani. Kai kana ji, kana gani, kuma Allah baka zuciya dan kai ka hankalta, dan kai ka fahimta. Dan malamai sun ce muna ake taka wannan kwalluwa gare shi. Malamai sun ittifaqin cewa kaifin fahimta da har da zuciya ce, ba me ba?
Ƙwalluwa ba.
Ba kwalluwa ba ce. Shi yasa Allah baka wani abin guda uku. Ka gani ma ce ba karama ba. Kai yanzu kana ji me muke cewa, kai kana ganin abin da ake karantawa, kuma Allah baka zuciya zaka fahimci me ake cewa. To duk wanda Allah bai ba ba ji, to Allah yana dan mishi rangwame kaɗan. Duk wanda Allah bai ba ba gani, tana ya ƙwace ganin amma ya bashi basira. To sai Allah ta yi shi ya sanya muku wannan abun guda uku ba dan koyi ba, ta la'allakum Tashkurun.
tashkurun.
Wani ga mu gode Allah ne. Jin da Allah baka dan gode wa Allah. Wani ya so ji wani zance, wala baya iya ji. Ganin da Allah baka dan gode Allah, kace Allah na gode maka. Wani na ne ya ji ya ba da jika 70 daidai wannan yana za a huda mishi ita. Kai tun da ka zo kake gani garam, wani ko maganin ciwon ido ta ba ta sa idon shi. Dan gode wa Allah. Ya baka zuciya, cewa dan ku gode mishi. Domin da ya ce qul wallazi ansha'akum wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Ta kadan da kuke gode wa Allah. Ba kowa ba ne ke cin moriyar ganin shi, sai in kuma idan ya fara ja baya, kai ka neman da Allah a yi ƙoƙari a ga huda maka shi. Lokacin da kake gani garau, ka ki tsaya kawa Allah godiya. Sai idan in ya fara limsawa kuma ka shi wani hali, so kake sai an yi mai, sai an je ana fidda maka yana ana kaza, a lokacin ka san kimar me?
Gani.
Idan. To Allah ta ya muku haka ne dan yi me? Dan ku gode mishi. Ka gwada ba ƙaramin ba bace. Sai Allah ya ce maka yanzu su wannan masu bautawa wani ba Allah ba, Allah ce yanzu alam yarau, yanzu ba sa dubi ila tsairi, zuwa ga tsuntsaye, musakharatin, horarruwan da Allah ya hore musu, fi jawi sama'i, a sararin samaniya. Wannan kaɗai bai shiga ba hankali. Tsuntsu kawai yayi sama, shi ba a kulla ba igiya ta tare shi a samaniya nan, kuma ba a ɗora mashi ba dutse ya hau, kuma gashi tsakanin a tsaye. Ba ka taɓa tunanin wa ya riƙe shi? Ma yumsiku hunna Illa Allah, ba mai riƙe sai Allah. Nan ƙa'ir da abu mai tashi, tsuntsu ya shigo jirgin saman ka ya shiga, shi ma tsara ne ya tsiru. Kaga wa jirgi za a mashi lodi, mutane su hau, kawai a danna buton kuma ya sama da kai. Kai tsakaninka da Allah da nauyin shi wa tsare shi? Kai ai baka ɓara baka ce ni ma na ɓara, kana ɓara faɗuwa za ka yi. Amma kuma za ka hau jirgin kuma jirgin ya tashi da kai kin ne, kuma yanzu ga ka kai a sama. Ka taɓa tunanin ba mai riƙe jirgin da sai Allah?
Gaskiya ne.
Ba man ba da aka sa mishi ba ne ba, ba wannan a na'urar gina ba, Allah ne kawai ɗaga shi, ba mai riƙe su sai Allah. Kai da zaka je haji, kai da zaka je neman kuɗin kashi, ka taɓa godewa Allah akan ni'imar da ya ɗaga ka a sararin samaniya ya ƙyale ka? In ya ga dama sai ya ce jirgin wa mutu, ko mutuwa zai. Amma za ku ce gari kaza, wani a cikin jirgin ma ake wa Allah saba. Kai a sararin samaniya a iska Allah ya riƙe ka, kai baka yi wa ƙasa. Sai yanzu baka ganin cewar wanda ya maka wannan abin shi ya kamata ka riƙe da bauta. To shine Allah ce alam yarau, yanzu ba sa gani ila tsairi zuwa ga abu mai tashi, musakharatin, Allah ya hore shi, fi jawi sama, a sararin samaniya, ma yumsikuhunna illallah, ba mai riƙe sewa Sai Allah.
Illallah. Allah.
Cewa maka inna fi zalika, lalle a cikin wannan labarin tsuntsu ya tashi, jirgin sama ya tashi, Allah bai ce ba da aya ta la ayat, sai kashi jami ce akwai ayoyi, akwai abun lura, akwai dalilai masu yawa masu nuna maka girman Allah, amma ba kowa ba zai ganta maka ne kaumin yu'minun, sai masu gaskatar da Allah suke san wannan kima. Bature shi in ya hau gani zai dabara ta bashi na'ura ce ya kera ta mishi kaza, amma kai in ka hau jirgin sama za a gane kai Allah Allah ne.
Gaskiya ne.
Kai in ka hau ilimi ta maka mai aya yake kara maka, kaga kuma ce kisa kisa na fa za ta kun shiga cikin niyyar shi, wani lokaci har ku ce ma niyyar shi. Kai in mai imani ne a lokacin zaka san wane ne Allah. Shi yasa ana an taɓa kami sai akwai aya amma li qaumin yu'minun, sai masu ba da gaskiya ga Allah suka san wannan aya ce. Malami Allah ya ce a gaba ni ma zan mana.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
Tabbas.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
Yanzu sai Allah ci gabacin ya gaya mana ni'ima ta mine ta fitowa daga cikin mahaifiya. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce da ka huto. Na biyu ya gaya mana ni'imar ji da gani da zuciya. Sannan ya koya mana hankali, in ka ga abin tashi ya tashi ka san girman Allah. Yanzu Allah zai gaya mana ni'imar gida. Gida ma da kake shiga cika zamana ba karamar ni'ima ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan ya kawo mana ni'imar dabbobi, ni'imar inuwa, ni'imar duwatsu, ni'imar ga duk abin da gani ni'ima ce a gare ka. Sai Allah ta wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah ne ya sanya muku sakanan, guraren hutu, min buyutikum, daga gidajenku. Duk yadda za kwana kan titi, duk yadda za ka yi barci, ba ka samun nutsuwa kamar kana cikin gidanka. Duk yadda za ka kwana akan titi ka ga barci mai nauyi yayi, to Allah ta ba za ka samu ba gurin sukuni, guri na raha, sai a cikin me?
Gidanka.
Sai a cikin gida. Ashe ni'imar gida ma ka ɗaga shi, Ka samu ba ƙaramin ba ne.
Ni'ima ba.
Ni'ima ba ne. Domin Allah ya tsara mana komai. Duk abin da zai riƙa ta sama ake ce mishi saƙafi ko a ce mishi sama. Wannan ruwan sama'u ce. Duk abin da zai tare ka ta ƙasa shi ake ta arzu, ƙasa. Duk abin da zai kiwe ka gabas da yamma gudu baka ganin ko ina, shi ake ta jida, katanga. Amma daga an haɗe su da rihin na sama da na ƙasa, to ya koma bait, ya koma gida. Kenan sai an gama ƙasar da za ka yi fondasiyon, a gama rihin da zai rihe maka sama, a gama katangun da za su ce, to yanzu an samu me? An samu beauty. Ashe ka samu wannan ba karamar me ba ne.
Ni'ima.
Ni'ima ba ne. Allah ya sanya muku ku samu gurin hutu a ina? Min biyuti kum, daga gidajen ku. Ni'ima ɗaya kenan. Yanzu ka gaya maka ni'imar gurin zama na dindindin, domin shi gida aka ce gida, to wanda ba a ɗauke shi a maida shi ne Sai ka ci a ai akwai mutanen daji, su kiwace kiwace suke yi, ba su ma san ba su tsaya su yi gida.
wani guri.
Allah ta su ma mun ba su ni'ima. Ai gida ba sai ajiyayye ba, ai kai a birni ne zaka gina gida. To shi mutumin daji makiyayi ne, ba ruwa yake ko kuma kiwo yake bina gurin ciyawa, shi kuma mai gidan shi, sai Allah ta shi ma mun sanya mishi tampon, shi ma mun sanya mishi mai fata, wanda in ya je nan ya zabga ya yi rumashi har ya tashi na ɗika shi mai Shi ne Allah ta mai wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta.
Sai gaba.
Allah ya sanya muku gidaje daga watoti na dabbobin ni'ima. Shi ne zaka zo ne a yi tamfar babba, a zo a ɗarma ka ga makiyaya in sun tashi hannu a naɗe shi, a yi labtu hannu an je. Allah ya muku wani ba sai maka tastakhifunaha, kuna ɗaukan gidajen naku na fata babu nauyi, labtu ma kuke yi da shi. In an ce ina gida, kuce in mun je wannan za mu ɗauka kalma shine gida, a cikin za a kwana, ruwan sama zai zo bai taɓa su. Ku a nan an ba ku buyutan ajiyayyu, su kuma an ba su gida ne na tafiye. Sai Allah ta maka tastakhifunaha, Allah ce za ku ka ɗaukan su babu nauyi. Yaushe? Yawma za'anikum, ranar tafiyar. In abinci a nan ya ƙare, in ruwa ya ƙare, to mi gaba, sai a naɗe gidan, ɗakin za a naɗe, sai a yi lamtu da shi, sai a gaba. Kuma wa yawma iqamatikum, da ranar saukar ku. In za mu taso daga wancan ƙauyen a naɗe shi, in mun zo inda za mu sauka kuma a gina shi. Allah ya wa 'yan ƙauye ni'ima, ya wa 'yan maraya
ni'ima.
Ni'ima ta gaba ce ai kaga wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha afafan. Aswaf da aubar da ash'ar duka gashi ne, gashin dabbobi ne. Sai dai shi na aswaf na tumakai, gashin tumakai aswafiya, wa aubariha gashin raƙumi, wa ash'ariha gashin awakai. Kenan gashin tumakai da gashin raƙumma da gashin awakai duka Allah ya ce da shi muka ba kuke yin afafan, kayan gida kuke yin shimfiɗa da shi ake maka shimfiɗa, larabar shi suke shimfiɗa. Wannan ba ƙarami ba ne. A yanzu ko a nan gurin ba gashi ba, za ga da buzu da ake shimfiɗawa ake sallah da shi a masallatai. Wannan wa ba mu wanda ni'ima ce Allah ya koya mana da za mu yi, sai a je mai kuma a kashi masallatai a kai Ai ka sallah.
sallah.
Sai Allah ta maka wa mata'an, kuma a jikin dabbobin za ku samu ɗan jin daɗi ilahi har zuwa mai wani lokaci. Ni'ima ta gaba da Allah ya maka, ya kai bawan Allah wanda ya kamata godewa Allah, cha wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilala. Sai ka ce wallahu ja'ala lakum zilalan mimma khalaqa. Allah shine ya sanya muku inuwa, rumfa, mimma khalaqa, da abin da ya halitta. Kaga dutse ya maka inuwa, itaciya ta maka inuwa, katanga ta yi maka inuwa. Allah ne ya sa muku wannan rahama ke. Ya sa kuma zilal. Wani ba shi da kuɗin ɗauko ruwa zai ce ga mena can, Allah ne sai ya maka inuwa. Wani jikin katanga zai je ya huta, Allah ne maka wannan ni'imar. To shine Allah ce shine ya sanya muku zilalan, inuwa, mimma khalaqa, da abin da me Ya halitta. Ai ita ce ba kai ba kai ta, Allah ya yi ta. Kuma ya ce ta yi inuwa dan ka je ka huta. Yayi katanga, kai ka ce a ai na tsoro birgina yiwa baka da bari haka ke. Kai ma Allah ne ya halice ka har kai ne. In da gara ba kai ba, kana fara za ta yi, za ta murƙushe ka. Amma Allah baka damar me kai daga wanke shi. Sai Allah ta yi waja'ala lakum min aljibali aknana, ay waja'ala lakum aknanan min aljibali. Aknan jibu ne kin shine duk abin da suke ka. Mun fahimta, duk abin da ne zai baka kariya su ce ka. Fi qulubi akrin akinnatan, akinna shine wi'a, duk abin da ya kare ka. To me yasa a nan Allah ya ce a kowanne duwatsu zuwa suke su mishi loto, su sassaƙe shi kawai su mai shi, kamar yadda Samudawa suka yi. Allah ce kuna riƙar ɗakuna, kuna riƙar gurin zama a cikin dutse. Masu raba cikin duwatsu kawai za ga an yi dabara, nan ne gidansu, nan ne ɗakinsu, nan ne kaza. Kuma Allah ce mu muka ba ku wannan dama. Kai a gida ka yi birgi ka yi ɗori, wanda yake kan dutse a kawai shi dabara zai yi loto kawai nan kogon ne gidan shi. Wannan ba ƙaramin ba ce. Sannan ka maka nima ta kayan sawa. Waja'ala lakum sarabila, Allah ne ya sanya muku sarabil, kaya, taqikumul harra, kayan da zai kare ku daga jin zafi. Akwai koton da za a yi kaya da ɗari ba ya sayi ba, amma da zai sai ka sa shi sai ka ji sanyi. In ɗari yayi sai ka bar shi kuma sai ka sa kayan sanyi. Wanda ya baku wannan Allah ne.
Gaskiya ne.
Kenan tufa ma da Allah ya maka ba ƙaramin mai ba ne, ni'ima bace. Sarabil, kayayyakin taqikumul harra da suke kare ku daga zafi. Wa sarabila, kuma akwai wasu kayan irin su silke na yaƙi, taqikum ba'sakum, suna kare ku a gurin yaƙi daga makami kada ya sara ku. In ka ɗar silke ko mutum ya buga maka to bai hude jikinka. Kenan Allah maka ni'ima na kaya da zaka sa, kuma maka ni'ima da zai baka silke na yaƙi wanda ko an jefo takoba ba ta iya dawo mai cikin wannan ni'ima ce. Sai Allah ce kazalika, Allah ya yi haka ne yutimmu ni'matahu alaikum, dan ya cika ni'imar shi a gare ku, dan me? La'allakum tuslimun, dan ku me wuya zuwa ga Allah. Ka ce ya Allah, na ba da kaina, ni musulmi na 100%, kai ka mun kaza, ka muni tufafi, ka muni inuwa, ka bani kaza, da gashin dabbobi nake kaza, dan mu mai wuya zuwa ga Allah ne. Sai Allah ce ka annaba ka gaya musu ba? Eh. Ka gaya musu Allah musu nima? Eh. Fa in tawallau, idan suka ba da baya, idan suka bijirce, babu dole. Fa inna ma alayka albalagul mubin, kai kawai mai isar da sako ne, ka bayyana musu, shi ne ka kare. In dai ka gaya wa mutum wannan abin bai ɗauki ba hankali, Allah ya wudo ka daga cikin ma'aifiya, Allah ya baka ji, Allah ya baka gani, Allah ya baka zuciya, Allah ya maka kaza, ya maka kaza. In ya ce baya bin Allah, ƙyale shi. Inna ma alaikal balagul mubin.
Bala.
Sai Allah ta ya arifuna ni'matallahi, Allah ta wallahi sun san ni'imar Allah, amma thumma yunkirunaha, sannan suke yin musu, suke inkari, suke budurci. Kowa ya san ni'imar da Allah mishi, sun sani, amma duk da haka suke inkarinta. Wa aksaruhum kafirun, Allah ce diya daga cikin su ne sun zamanto butuli ne, suna sutirce mai ni'imar da Allah musu. Ai dama Allah ce wa jahadu biha wastaiqanata mai anfusuhum zulman
wa uluwa.
Allah ce maka menene? Ransu ta san yaƙini Allah ya musu abin, amma suke musu da shi ba kuma dan zalunci da girman kai. Kenan Allah ya mana ni'imomi da dama, maimakon mu gode, amma ba ma wa Allah godiya. Ma qadarullah haqqa qadarihi.
haqqa
Malami Allah ce a gaba.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو، هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce, yake gaya mana halin azzalimai gobe kiyama. Duk wanda Allah musu ni'imomi ba sa gani kuma suke bautawa wani ba Allah ba, wannan shine mai shi ake cewa zalunci. Ga wanda ya cancanta mu bautawa ba ma bauta mishi, sai muke riƙar wani abu ba Allah ba, wannan zalunci ne. Allah ta wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahida, ranar da za mu tado ga kowace al'umma, za mu tado da mai mata shaida. Wane ne wanda mai mata shaida? Shine annabinta. Mutanen Annabi Musa, Allah zai tado, sai tado Annabi Musa, shine shaida. Mutanen Annabi Isa, Allah zai tado, sai tado Annabi Isa. Mutanen Annabi Nuhu, Allah ta a rannan na ba'athu shahidan, za mu tado da kowane shaida min kulli umma, cikin kowace Kowace al'umma.
al'umma.
A lokacin thumma la yu'zanu lil ladina kafaru, sannan ba za a ba da ba izini ga waɗanda suka kafirci. Allah baya ba su ba izinin su yi magana. Wala hum yusta'tabun, kuma ba za a ba su ba damar su kame uzuri. Ba ba su damar magana, barantana ma har su ka uzurin da za a yi mai Za a masa.
saurare su.
To kaji, to zo kan in an je ne gobe kiyama, kullum Qur'ani na gaya mana ka san abin da za ka riƙe gobe kiyama. Duk mutumin da ya ja hankali ka karɓa da Allah, wallahi Allah ta diga ba ku zan yi. Yanzu a nan duniya ne, in ka zo gida aka ce wace ka dai wuri kaza, ka ce wani ya ce mu tahi, sai a ga laihin ba naka ba ne, laihin wani ne. A nan duniya kenan. Gobe kiyama baka wannan Allah wannan abin. To zo mu ji kafirai gobe kiyama masu shirka, in Allah ya kama su kawai suna waiwaye sai su tsinkayo abin da suke shirka, sai ce ya Allah ga su can. Yanzu misali masu bautawa Annabi Isa sun ce dan Allah ne. Gobe kiyama sun ce Allah ga wanda muke bautawa. Masu bautar wani ba Allah ba, gobe kiyama wai za su gwada wa Allah su ce Allah ga su can, wa'ancan su ne muka bautawa. Allah ce ina ruwana. To shine Allah ya ce wa idza ra'a allazina zalamu al'azaba, yayin da waɗanda suka yi shirka za su ga azaba, waɗanda aka ce su bautawa Allah suka ki bautawa Allah, a nan za su ga azaba. Allah ta fala yukhaffafu anhum, ba za a sassauka musu ba azaba, ba sassauci, kuma wala hum yunzarun, ba a jinkirta musu, ba daga kafa. Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, yayin da masu shirka za su ga waɗanda suka wa shirkan a duniya, yayin da mai bautawa Lata zai tsinkayi Lata, yayin da mai bautawa gumakai zai tsinkayi gumakan, mai bautawa mala'iku za tsinkayi mala'ikun, masu bautawa aljannu za tsinkayi aljannun, masu bautawa waliyai, masu bautawa annabawa za su tsinkaye su. Me za su ce? Qalu, za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, wai ƙara za su kai, ha'ula shuraka'una, wai ba wai saransu za su yi, wa'annan su ne abakan tarayyar tamu, su ne muke bautawa, allazina kunna nad'u min dunik, su ne muke bautawa banda kai. Su a ganin sun yi ne wai dan a tausaya musu, su yanzu a kama abin da suka bautawa a mishi ne, a mishi azaba. Yanzu sun kai me?
Sun kai ƙara. A su ma wakata ne kyalewa za su yi kai tsaye da suka ayyaka suka ce a Allah ba haka ba ne. Fa alqaw ilaihimul qawla, nan da nan da suka yi za su bata su a gurin Allah, sai suka aika musu kalmar suka ce innakum lakazun, ƙarya kuke wallahi. Kaga ba abin da ka bautawa a duniyar kana shura shi a wajen Allah, zai ce Allah na ƙarya suke. Mu mu ce ba yo daman kan icen da ka sassaƙa ko da laka ko wani aljani ko wani mala'ika, wata doguwa, wata uwar gona, wani menene, tsakaninka da Allah ya raka kai shi gurin Allah ka ce shi kake bauta baya nan. Kuna wani Allah sai ka fa bai ce ba summa ta fa alqaul ilaihim, kai tsaye suna ji sun sare su a wajen Allah, sai suka aika musu magana suka ce a'a innakum lakazibun, lalle kuma ƙaryata ne kuke, mu ba mu ka bauta ba. A lokacin da Allah ce wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, to kaji a ranar za su yi gaugawa su wanke kansu a wajen Allah. Kaga hanya guda biyu ta turewa, mutum ne ya bata ka sai ka yi sauƙi ka ce mashi a ƙarya kake, kuma sai ka koma gurin wanda aka bata kan kuma ka je ka nemi me lafiya. Kai tsaye sun cewa masu bauta musu ƙarya kuke, kuma wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, a ranar sai su yi su mai kauya zuwa gare sai Allah a'a Allah mu mai kauya ba mu ka sa su. Kaga sun yi su ma hankali. Duk abin da ka riƙa ba Allah ba, wallahi gobe kiyama sai maka wannan tunan asirin. Kai kana ganin kai ka riƙe shi a nan duniya, ya ce riƙe ni na hudda ka, yau ya hudda kanshi ma, shi ma bai hudda ba kanshi. To a lokacin zaka gwada shi gurin Allah ka ce ya Allah ga wanda ya ce in riƙe shi ya shiga mun gaba, ya ce a Allah ƙarya yake. Dan ka san wa za ka riƙa kai kyala tun a nan duniya.
Gaskiya ne.
Wallahi in ka saki Allah ka kama wani, wallahi za ka yi me za ka riƙe rubabbiyar igiya ce kawai kama Allah sak. Allah ta wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkirawa na ƙarya Allah ce za su bace musu. Allah ce alladhina kafaru, domin Allah ce wanda zai kafirce wasaddu an sabilillahi, suke hana ban hanyar Allah, addini yana so ci gaba suke toshewa. Allah ta zidnahum azaban fawqa azabi, za mu ƙara musu wata azaba kan wata azaba. Me yasa? Allah ta bima kanu yufsidun, da sabon ɓanna da suka yi a duniya. Mu lura nan me ya ce? Zidnahum azaban kamar yaya? Muka ce duk wanda ka ɓadda, duk wanda ka ɓadda ba ka ɗauki ba ne shi, amma ka ɗauki lahi irin me?
Nashi.
Irin lahi. Shine abin da Allah yake nufi. Duk wanda yake hana bin hanyar Allah, to Allah ce za mu maka azaba kuma za mu ƙara maka kwatankwacin ta. Me yasa? Saboda kai ka ɓata mutane. Duk wanda ya ɓadda al'umma, to Allah ya ce zai kwashi laifi irin nasa, amma ba ya kwashe ba laifinsu, su ma sai an ba su. Kada ka ci a ai wanda ya ɓadda da shi zai ɗauke zinihin. Ba haka, kai ma sai an baka. In ka ga ba a baka ba laifi sai yaushe? Sai in ya zamanto mutum ya maka abu babu shirinka. Da abin da aka tilasta ka, aka tilasta ka, annabi ta an ɗauke abu mata Abu uku, abin da ya bisa mantuwa ko aka tilasta ta a kan shi.
Abu uku.
Mun fahimta? Abu na aka tilasta ka sai kai dole sai kai kaza, sai kai kaza kaza. To gobe kiyama bakka da laifi, shi wancan shi da Ta wannan hanyar kadai zai ɗauke maka mai laifi.
Laifi.
Shi ma ba ɗauke ka ba, dama ai ba baka ba, tunda kai tilasta baka kai ba a baka ba laifin dama. Shi tun warko ma shi za a ba laifi. Amma me ya tilasta ba? Tilasta da za ta kai ga gudun ranka, ko a rasa wani gabar jikinka, ko kuma rasa tushenka. Uwaye aka kama uwaye aka yi garkuwa da su, ko aka kama uwaye za a hallaka su, aka ci in baka yi ba kaza, sai ka aikata abin dan ka kwato su ko ka kwato kan ko kwato iyalanka. To a lokacin duk abin da kai a wannan halin baka da laifi, nan baka da laifi. Amma ba kawai ban tsoro na mutum in baka yi ba kaza maka kaza, ba shi ba ke magana. Wannan an kai laifi gare ka. Mutumin da ya maka ban tsoron, ka tabbata ya iya aiwatar da laifin, ya iya. Na ɗaya kuma abin ya zama to zai kai game sarwata ranka ko wata manfa'a ta jikinka ko wani dukiyarka, wancan da ruwayatul khamsa kenan.
Da muka zana zai kai wutar ranka ko hankalinka ya taɓu ko kuma addininka ko dukiyarka ko mutuncinka. In dai ya taɓa wannan, an ce to aikata abin, kai ba ka da abun.
Allah.
Nan kaɗai zai kwashe maka wannan ne. Na biyu, sai wanda ya je ka je kawa wani magani, ka je kawa wani sihiri, yake ta shirme. Mace za ta yi ta wa mijinta, in su biyu ne tana da soba, kawai ya yi ka abin da ya ga dama a kanta, ya yi ka walaƙanta waccan aikata ka wani ba shi da adalci, wani wa azzalimi ne, yaushe ba hankalin shi bai wani abu ne aka yi a gurin Allah ba shi da komi. Duk laifin da ya yi a kan wanda ya je mai sihirin, tsakanin ita da bokan nata, saboda shi ya yi ne ba shi da hankali. Duk abin da zai yi kaga ya kyari 'ya'yan, ya kori 'ya'yan, ya walakanta matan, ya walakanta 'ya'yan. In tsakanin shi ma da uwaye, in tsakanin shi ma da 'yan uwa aka raba shi, ku kuna ganin laifin shi, shi ko bai san abin da yake. Allah ba zalimin sarki ba ne.
Gaskiya ne.
Bai yiwa abin da ba a raɗin kanka ba kai Allah bai kama ka da shi. To duk wanda aka wa sihiri, duk wanda aka wa magani, yake wani shirme, yake wani abin da ya saba, kar ku zarge shi, ba hankalin shi bai yake shi. To a nan wa zai kwashi zinihin? Wanda ya je wannan maganin, wanda ya je wannan sihirin, to shi zai kwashe zinihin. Kaga wanda akwai kaga bai shi da hankali. Amma a lahiyar kalau kawai aka zo aka ziga ka, ba a maka maganin komai, ka tsani wani naka, ka tsani wani ƴaƴanka, ka tsani wasu iyalanka, ba maganin komai, Allah ana ce a'a, kai za kwashe zinihin ka nan wurin. Muna maganar in an hudda maka hankalinka, to su za su kwashe Laifin.
zunubi.
To duk abin da aka tilasta maka ko aka maka shi ba a bisa hankalinka ba ko a bisa mantuwa, to a lokacin nan ba ka da. To shine anan Allah ya ce, amma in ba haka ba, in ka je ka ɓadda mutum ko wani ya ɓadda ka, sai ka bi shi, wani zo mu je mu yi shirme, ya ziga ka, sai ka yi kai shirme. Ka ce a ban da laifi, ai ba ne yasa na ce ƙarya kake. In ka zauna ya sa igiya ya ja ka, a'a, to anan duk kuwa sai an bashi laifi. Sai dai kai in an baka shi sai an limka mishi, saboda shi ya kawo maka ra'ayin aje ayi me, aje ayi. Amma in dai ba ɗaukan wuƙa ba yayi, yace na yanka ka in baka je ba, in baka zama, kawai ziga maka abin ne, wani zo mu je mu huta, wani zo mu je mu hole, sai ka bi shi aka tahi, kar ka ce ya tilasta ka, babu wani tilasta a nan gurin. Za a baka zinihi, za a bashi zinihi, sai dai shi za a limka mashi, shi ya kara ra'ayin ayi ne, aje a aikata. To shine anan Allah ya ce wanda suka kafirce, wasaddu an sabilillahi, suke toshe, suke hana bin hanyar Allah, zidnahum azaban, Allah ce za mu ƙara musu wata azaba fawqal azabi, saboda wata nami azabar. Me yasa? Bima kanu yufsidun, saboda sun kasance suna ɓanna a doron ƙasa, sun kasance suna ɓatar da mutane. Duk wata ɓanna in za a yi, to da hannunsa a cikin ake yin ta. Sai Allah ya ce wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahida. Ranar da Allah ya ce za mu tado a cikin kowace al'umma, za mu tado shahidan alaihim min anfusihim, shaida a kansu kuma ɗan garinsu. Kowace al'umma akwai annabi da Allah ya kamata, kuma annabin ɗan ƙasarsu ne, ɗan garinsu ne. Zai je ce Allah ni saƙon da na yi da ga mun na aiwatar. Domin ai da ya gaya mana cikin suratul nisa, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Kowace al'umma sai mun zo da mai mata mai Shaida shine wannan annabi.
shaida.
Annabi Musa ya kai shaida gaban Allah kan al'umma, shi ya Allah, ka aiko ni da attaura, ka aiko ni da sanda, ka aiko da kaza, na je na gaya musu. Annabi Isa ya ce ya Allah, saƙon da ka bani da Injila na karanta musu, na ce musu ga halal, na ga bayyana musu ga haram, Allah na sarki. Annabi Nuhu zai ce ya Allah, shekara 950 ina musu, ga shaida, ga kaza, alhali dama ai Allah ya san sun ji, amma zai tambaye su dan a ƙara samun mai hujja a kansu. Duk al'ummar da ka sani Allah sai ya tado mata mai Kaga ta maka shahidan alaihim, ta maka min anfusihim, dan cikin su. Shi Allah in zai aiko, ya aiko dan garin ku, ya aiko maka wanda kun san sirrin shi ya san sirrin, kun san nasabar shi ya san nasabar ku, kun san dangantakar shi ya san dangantakar ku, yaran ku ya sani, kun san yaran shi. Dan ma kar ku ce a ayyo shi ba ko zai zo mana kaza, domin Allah ya san dan adam da ganin shara. In ka aiko bako ya ce yaushe ma ya zo garin har zai fara kaza, kuma aiko ɗan gida a cikin wane ne fa shi haka ɗan adam yake. Shi da darge na gida ya rena shi, dan bako in zai dago a ce bako ne yaushe ya zo garin zai. Allah ce ka ƙi ka su ni, bari mu aiko maka ɗan gida wanda gobe kiyama shi ya san ya me ya aiwatar. Sai Allah ta waji ina bika shahidan ala haula. Annabi, kai ma za mu zo da kai shaida ne akan wa'annan. Su wane ne haula? Ummatuka, al'ummarka. Sai da shi annabi, kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga ƙabilar shi kadai, shi kuma aiko shi ne a kafata ne nasu bashiran wa nazira. Sakon shiga baki ɗaya. Ga mu muje a nan a Nijar, mu baƙaƙe ne da Hausawa da Hilani da zama, kai ma al'ummar annabi ne. Dole kai kana cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa koyan yaren da annabin ya zo da shi ya zama dole a kanka, dan ba ka fahimci ba addini sai ka koye shi, tunda Allah ya aiko shi ya ga alƙur'ani, gashi ana muna karanta shi ko ba yaren mu ba ne, domin muna so mu kasance cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To gobe kiyama Allah zai taro annabi, dama a hajjin ban kwana sai da ya ci, sai da ya hada su gabaki ɗaya, ya tambaye su ta rana ce yau, suka ci rana kaza, wani wata ne, watan kaza, wani gari ne, duk suka tabbatar. Ya ce na isar da sako, suka ce ka isar. Ya ce Allahumma Allah na shaida na aiwatar, addinin ku ya cika, komi na gaya muku, ban ɓoye ba komi, kuka ce komi ya zuwa Allah, annabi ka zo da shi.
fashhad.
To annabi sai ta yajin ban kwana, ku kun ce ya cika muku addini. To duk wani abu da ka zo bayan hajjin ban kwana ka kirkiro shi, to kamar ka ce annabi wannan saƙon da ka ba da ba haka ba. Duk abin da ka yarda ka yi shi, radda annabi ya tambayi al'umma a hajjin ban kwana, na cika muku addini, kuka ce eh, Allah ce ka shaida. To daga baya in kai wani abu bai zo ba kafin annabi ya tambaye ka wannan, to kamar ka ce annabi bai cika ba wancan saƙon ne, yanzu kai ka zo aka iya sashi ka kamar ka gwada me ka ci gyaran annabi. Shi ya cika, Allah ya sauko al-yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya cika. Sai ka ce a ko wani saura, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To kamar kana ka ce annabi ya zo ya bar duniya. Shi kuma daga cikin sharɗin imani da annabi akwai menene? Tablighul risala, isar da manzanci, bayyana manzanci. In ka ce to kamar ka ce annabi ya ɓoye wani abu ya tsaye da kai ne yanzu ka zo kan za ka cike shi. Annabi ya zo da komai ya ƙare, komai an ƙare. Allah ce to in mun ƙare kai ma za mu zo ka wa al'ummar ka shaida. Ya ce ya Allah, ni na bar sa kan hanya fara fes, amma bayan na tafi suka canza addini. Kai ma sai kawa annabi sai ya mana shaida, ya san ya bar mana alqur'ani, ya bar mana sunnar shi, to muna sauyawa. To Allah ce kai ma sai ka shaida. Allah zai tambaye shi ranar hajjin ban kwana, shekara ta kaza ta hajjin ban kwana, me ka ce musu? Allah ce tsayuwa ne a taron hajji na tambaye su akwai abin da na rage, suka ce komi na cika. Ka tabbata iko Allah, to shi kenan an kare. Kuma sai a dawo gare mu, ku ya aka yi abin da ya waɗanne annabi ku ya rawa da shi. To shine a nan Allah ta yi waji ina bika shahidan ala haula. Sai Allah ta wa nazzalna alayka alkitaba, mun saukar alqur'ani gare ka tibyanan. Tibyanan masdar ne, malamai ka ce da a cikin alqur'ani guda biyu da suka zo kawai da tibyan da tilka, su kaɗai suka zo akan wannan masdar kenan. Tibyanan ne qur'ani mai bayyanawa ne li kulli shay, ga kowane abu. Qur'ani komai ya bayyana. To irin waɗannan ayoyin ne wasu waɗanda a yanzu muke cikin guguwa wanda diya ta kwashi yawa almajira ta yi da su, hayaniya ta irin ta masussuka da yake, kuma da yawa akwai bayan Allah suna sauraron shi, sai ci ai gashi ko ya zo kaza.
Wanda wannan shubahan ta fi komai hatsari a rayuwarka.
Gaskiya ne.
Amma da ya za gani almajirai kawai sun karkata, ai abin da ke faɗi daidai ne, ai wa kaza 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 ne. Shubahat wanda inda ka yi karatu babu wanda za ka bar tantirin jahili kamar shi. Amma ba karatu, kawai daga an yi kawai suka ce ko ai kaza ya ce. Wallahi matasa, in ba ku yi karatu ba, ku guji wannan shubahat. Qur'ani ya ce komai ya bayyana maka. Komai Qur'ani ya bayyana, tabbas Qur'ani ya bayyana komai. Amma a bakin wa? A bakin Annabi Muhammad. Shi Allah ne ya ce shi Annabi wa ma yantiqu Anil hawa.
anil hawa.
Bayyana komai abu biyu ne. Allah ya ce mun aiko ka dan ka bayyana, to bayyana lillahi ma nuzila Dan ka bayyana musu alqur'ani.
ilaihi.
Me bayanin sunna ce ta bayani. Mun ce su je haji, Qur'ani bai ka ba haji. A cikin Qur'ani muka ce babu bayanin me, babu maganar ihrami, ba maganar Safa da Marwa, ba maganar dawafi, ba maganar tsayuwar Arfa yaushe za a yi ta. Annabin ne ce khuzu anni manasikakum, ku zo in ga muku da ake haji. A Qur'ani babu shi, kuma tibyana ne li kulli shay. Annabin Allah ne ya sa ya bayyana da ake shi. Allah ya ce ku yi sallah. Me ya sallah? Addu'a. Addu'a ce sallah, addu'a ce sallah. Amma annabi ya ce ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Hal wata rana annabi ya hau kan mumbari ba, alhali an ce liman baya sallah a sama, mamume a ƙasa. Amma annabi ya ce dan in gwada muku ga yadda nake sallah. Jama'a ta haɗu, ya hau kan mumbari, aka tada sallah, yayi kabbara, suka yi kabbara suna kallon shi. Yayi ruku'i akan mumbari, suka yi ruku'i suna kallon shi. Ya ce ya dago daga ruku'i suna kallon shi. Da ya zo sujada sai dawo ƙasa, sai sujada ƙasa. Da aka dago hannu ya sake koma kan mumbari, ya ce na yi haka ne dan ku ga yadda nake sallah ku yi. A ina maganta a sunnar ma'aiki a duniya? A yau ce wani zai bata maka lokaci ya mai da annabin ka kawai kai kamar gumki ne bai cewa komi. Kuma shi yana da malamai masu ce mishi ai kaza ai kaza, wai amma kai bai raba annabi ne malamin ka zai ce an yi kaza. Mutum ya zo shekara 63, wai a ce ba a samu magana shi ɗaya ya yi kaza ko ya ce kaza. Kuma shi da yake magana malamai gare shi kuma suke koya mashi kaza, amma kai a gida humancin ka ka yarda a ce maka annabi bai wani abu. Qur'an da yake fassarawa ai ba yaren gidansu ba ne, ai larabci ne, kuma yake zuwa na fassarta shi dan renin wayo. Ai Qur'anin ba bahaushen Qur'ani ba ne, yare ne na larabci, kuma ya zo na fassarawa almajiran kuma suna ji. Wa ya koya mishi nake fassara? Wa ya koya mishi qala Allah ta'ala kaza ake cewa? A ina ya koyi shi? Kawai dan yi wasa da kai an aiko shi, aike ne na Yahudawa suka zo ya zo cika sako, sai ya samu bayan Allah waɗanda ba su da sani, kawai su suna ganin kuma wallahi ya ɗaukan guguwar almajirai.
Gaskiya ne.
Musamman wanda ya rungumi Qur'ani bai bi ilimi, kawai sai ya ce maka ai Qur'ani, kawai sai ka ce ai kai haka ne, kai kawai goba ga yake. Qur'ani shi ya san kuma ya ce ayi azumi, ba mu san bayanai azumi. Annabi ya ce ko ga yanda azumi yake, in an ga wata kwana 30 ko 30 ba ɗaya, yaushe ake ɗaukar sauri? Wa koya mana? Annabi koya mana. Kawai sai mu ce maka kawai kai azumi. Me azumi a larabci? Shiru ba kawai shiru ba kai magana da mara inni na zatu lirahmani Kai shiru shine mai azumi, kai ki magana ba.
sauma.
To wa ya ce maka kin cin abinci wata guda shine? Wa ya koya mana shi? Annabi. A yau wani zai ce mana annabi ya ce ba an yi kaza. Tibiyana li kulli shay, abin da ake nufi ya tattare abu huɗu. Ya tattare alqur'ani na farko, ya tattare sunna, domin Allah ya tabbata wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, duk abin da annabi ya zo da shi ku yi riko da shi. Ijma'i ya shigo kuma a ƙur'anin malamai suka ciro. Allah ya gaya mana cewar wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi Ana abin da Allah yake wa yattabi ghayr, bai bin tafarkin sahabbai, shine ijma'i.
jahannam.
Kuma da kiyasi, Allah ya haramta giya. Dan me Allah ya haramta giya? Da tana sa maye. A garin ku yanzu akwai abin da yake sa su yawa babu su a cikin Alkur'ani.
Kuma su ma haram ne. Ka ce me ayar da ta haramta giya, ita haramta shirsho, ita haramta zakami, ita haramta kaza, domin Allah ya ga fa'atabiru ya ulil absar. Allah ya ce a yanzu kawai mun zauna ba ma karatu sai gayyar jin salula, kuma an zo raraka yake yana kwasan mutane. Annabinka babu abin da bai bayyana maka ba shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka sani ya bayyana maka. Qur'ani ya zo jumlatan a dunkule, wa zai fassara maka Qur'ani sai annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a sakarcin da yake akwai.